Godake, min godake. Allah yamɗina gwamna, Allah ɓeydana gwamna risku, Allah ɓeydana gwamna ɗaukaka. In min keɓa irin gwamna o e Katsina, to leydi Katsina, in Allah jaɓi yardake, to in waɗa jayayya e Ingila ma, minon ma min gaɗa jayayya, na ma Najeriya. Saboda haka, min yarama min saƙon godiya, min getti ƙwarai da gaske, min getti, Allah waɗa jagoranci.
Mu ba mu taɓa ganin gwamnan da har za ka iske mai wa'azi da ke zagi kasuwa ba yana yaban gwamna kamar Dikko, wanda suna kirari cewa inda za a samu uku kamar shi da ƙasa ta saitu. To saboda haka ya yi alkawali ga kamfe, ko ba mu taɓa jin mutumin da zai ce ba in zai yi ha'inci kada Ubangiji Allah ba shi biyan buƙata kamar yadda ya, kuma Allah ya nuna mashi aya ya ba shi.
Tabbatar da shimfiɗa ayyukan raya ƙasa da ci gaban al'umma na ɗaya daga cikin batutuwa da suke samun tagomashin da ya dace daga gwamnatin jihar Katsina a ƙarƙashin jagorancin gwamna Malam Dikko Umaru Radda, PhD CON. Tun daga lokacin da gwamnatin ta Malam Dikko Umaru Radda ta hau kan karagar mulki, take ta bakin ƙoƙarinta na ganin ta cika alƙawuran da ta ɗaukarwa al'ummar jihar Katsina a lokacin yaƙin neman zaɓenta, musamman ma irin alƙawuran da ta ɗaukarwa al'umma mazauna yankunan karkara. Domin tabbatar da wayar da kan jama'a akan irin wannan ƙoƙari na gwamnatin ta Malam Dikko Umaru Radda na cika alƙawuran da ya ɗaukarwa al'ummar jihar Katsina, hakan ya sanya ƙungiyar Dikko Transformation Support a ƙarƙashin jagorancin shugaban ma'aikata na fadar gwamnatin jihar Katsina, Alhaji Jabiru Salisu Tsauri, ta duƙufa ka'in da na'in na ganin cewa ta zaƙulo irin waɗannan ayyuka da Malam Dikko Umaru Radda ya shimfiɗa a faɗin jihar Katsina domin bayyana su ga al'ummar jihar, domin su san halin da ake ciki bisa ga alƙawuran yaƙin neman zaɓe da gwamnan Malam Dikko Umaru Radda PhD ya ɗaukar wa al'umma, kuma yake cika su sannu a hankali. Hakan ne ya sanya wannan ƙungiya ta Dikko Transformation Support ta fara ziyartar ƙaramar hukumar Mani domin ziyarar gani da ido akan irin wannan ayyuka na raya ƙasa da ci gaban al'umma waɗanda gwamnatin ta Dikko Umaru Radda ta shimfiɗa a wannan yanki, tare da jin ra'ayoyin jama'a akan yadda waɗannan ayyuka suka taɓa rayuwarsu kai tsaye.
Mun biyo ku ne domin mu tabbatar da cika alkawali wanda mai girma gwamna ya ɗauka a lokacin yaƙin neman zaɓe, wanda kuma ya biyo sawu yake gudanar da ayyuka daban-daban a lungu da saƙo na jihar Katsina. Ko shakka babu, wannan ƙungiya ta biyo ne domin ta gane ma idonta, ta kuma je ta jaddada ma shugabannin wannan ƙungiya abin da ta gani wanda yake cikin al'umma, na yadda al'umma suka gamsu da aikin da gwamnati ke yi, da kuma yadda al'umma suke da sauran buƙatu waɗanda suke da buƙata a cikin buƙatunsu na wanda gwamnati ya kamata ta shiga. Ko shakka babu, a wannan ƙaramar hukuma ta Mani, wannan gwamnati ta gudanar da ayyuka daban-daban, kama daga aikin hanyar da ta tashi daga Tsagem, amin, daga Muduru ta biyo Tsagem ta zo tashar Into. In ka dawo, akwai ayyuka wanda mai girma gwamna ya ba 'yan majalisa dokoki dama su gudanar da ayyuka a mazaɓunsu. Wannan shine abin da ke tafe da mu, muka zo gare ku domin mu same ku, ku tofa albarkacin bakin ku akan irin yadda kuka gamsu da kuma godiyar da gare ku zuwa ga mai girma gwamna akan wannan ayyuka, da kuma inda kuke ganin ya kamata kuma ku ƙara ba da shawara domin a ƙara azama, domin a samu daidaito a cikin al'amura na yau da kullum.
Aiki na farko da wannan ƙungiya ta Dikko Transformation Support ta fara ziyarta shine aikin hanyar da ta tashi daga Muduru ta shiga garin Tsagem, ta kuma ƙare a tashar Into da ke yankin Bagiwa a cikin ƙaramar hukumar ta Mani. Wannan aikin hanya dai gwamnatin da ta gabata ce ta bayar da shi, Sai dai daga baya kuma aikin ya tsaya. Amma cikin ikon Allah gwamnatin Malam Dikko Umaru Radda ta sake bayar da shi. Lura da yadda hanyar ke da matuƙar tasiri ga rayuwar al'ummomin da ta shafa. A sabili da haka ma ne al'ummar wannan yanki ke alasan barka ga mai girma gwamna Dikko Umaru Radda akan sake bayar da wannan aiki domin ganin sun amfana da romon dimokuraɗiyya.
Cikin ikon Allah an fara wannan hanya kafin zuwan mai girma gwamna. Da mai girma gwamna ya zo kuma, inda muka ji daɗi, bai yi watsi da wannan aikin ba, ya zo ya ƙara haɓaka wannan aikin, ya ma ƙara inganta shi, aka ƙara sa mashi kayan aiki na sosai wanda ma da ba mu gansa a da ba, amma yanzu an ƙara kawowa, an ci gaba da aikin. Hanya tana nan, ana yin gadoji masu kyau sosai, kuma an yi kwalbatoci masu kyau. A gaskiya muna godiya sosai ga mai girma gwamna, Allah Ubangiji ya saka da alkhairi, da kuma irin ayyuka da ake yi mana.
Muna godiya ga mai girma gwamna, Allah ya sanya alkhairi, kuma Allah ya tallafa mai a cikin wannan mulkin.
Mun yi farin ciki ƙwarai da gaske da muka ga cewa lokaci guda mai girma gwamna ya ba da dama cewa a zo a ci gaba da wannan aiki lokaci guda, kuma alhamdulillahi aiki ya kankama, yana ta kyau kamar yadda ya kamata. Kuma muna godiya ƙwarai da gaske ga yadda ya ganin cewa ya sa ido ƙwarai da gaske cewa an yi aiki mai inganci, mai quality, wanda al'umma wannan yanki da al'umma ƙaramar hukumar Mani da kuma jihar Katsina za su amfana da ayyukan shi na alkhairi.
A lokacin da babu wannan hanyar, kasuwanci wani lokacin idan an yi ruwa gagaran me yake, abin da za a ci ma yana gagara, saboda sai ka ƙetara ka je ka nemo wasu abubuwa sannan waɗanda za ka zo ka yi amfani da su. Kafin wannan aikin, jakkuna da wasu abubuwa muke hawa muna ƙetarewa.
Ba ƙaramar godiya za mu yi ga mai girma gwamna. Allah Ubangiji ya saka mai da alkhairi. Allah kuma ya bashi abin da yake so. Kuma ina mai tabbatar maka gwamna zai gane cewa ya taimaki 'yan halak. In Allah ya kai mu shekara, lokacin da shekarar kakar zaɓe za ta kama, ina mai tabbatar maka ƙuri'ar da can mutane wanda ba su fahimce shi ba, ba su bashi ba, to a wannan yanayin ne za su ɗauke su bashi. Dan ina mai tabbatar maka cewa mai girma gwamna ya shirya cin wasu 'yan ƙananan wurare ya haɗa da sauran wani, saboda nan wurin ina mai ba zan ce mai 100% ba, amma 99.99% na al'umma wannan rukunin baki ɗaya gwamna za su yi hankura.
Da kuma mana daɗi ƙwarai da gaske. Allah ya taimaka, Allah ya sa alkhairi, kuma muna murna 100 bisa 100. Allah ya sa albarka, Allah ya ba da ikon gabatar da ita. Mun gode, Allah ya sa alkhairi.
Baya ga wannan aikin hanya, gwamnatin ta Malam Dikko Umaru Radda ta kuma bayar da aikin da ya shafi ɗaga daraja ta cibiyar kula da kiwon lafiya wadda take a garin Tsagem ta Kusheyi, domin ganin an inganta kiwon lafiyar al'ummar yankin.
Wannan asibiti, gaskiyar magana, ta taɓarɓarewa ma ta sosai, saboda gininta ya lalace, lalacewa matuƙa, wadda a gaskiyar magana idan ba kaman jajirtattar gwamnati ba, tarbo abin irin lalacewar da ta yi ba ƙaramin al'amari ba ne ba, saboda tana buƙatar kuɗaɗe da yawa wanda har za a ce an tarbo ta, an zo har a kawo mata ma'aikata da kuma kayan aiki da kuma gyara ta ma ita kanta.
Kafin mu samu wannan aiki, asibitin mu ta kasance ƙaramar asibiti wadda take ga ta nan dai, to ba mu cewa dai ma ba abubuwa, tana buɗe, dabbobi su shigo su ratsa mu su kasance ga ta ƴar ƙararrama, ba magunguna sosai, ba abin nan. Amma yanzu an zo an zagaye mu ita, an bunƙasa mu ita, mun samu har awon ciki da ba da magunguna da ake na ƙananan yara da mata masu juna biyu.
Sama da shekara 20 da ta wuce muna neman asibiti, ba inda muke zuwa sai Muduru, Mani, Katsina da Ajiwa. Amma yau cikin ikon Allah an gyara wannan asibitin, an raya ta, an gina ta, har da gidajen malamai, wanda ko da wani lokaci ka zo akwai malami, kwankwasa kawai za ka yi ya fito a magance maka matsalarka. Wanda mu a matsayin mu mutanen da muke zaune a matsayin mutanen karkara, wannan ba ƙaramin abin alfahari ba ne ba. Lahiya tana ɗaya daga cikin abin da ya komai muhimmanci a rayuwa.
Allah ya ba su ikon ƙara tafiyar da gaskiya da riƙon amana. Sannan godiya da zan ƙara yi dai, muna fatan dan Allah ma'aikata, yanzu dai ba ma'aikata gaskiya ƙasa, domin duk casual ne ma yawanci gaskiya. To muna fatan insha Allahu lokacin da za a ɗauka ma'aikata, Allah ya sanya muna ɗaya daga cikin wanda za mu samu nasarar samu.
Gashi nan ana ciki, an yi nisa, an kai wajen 90% kila da yanzu a wurin wannan aiki. Saboda haka gwamnan nan mune mashi fatan alkhairi. Ubangiji Allahu Allah ya ƙara ƙara mashi ƙwarin gwiwar kula da talakawa kamar yadda yake yi, ya ƙara ci gaba. Mu muna mashi fatan alheri, muna son nan gaba ma ya zama shugaban ƙasa.
Haka zalika, gwamnatin ta Malam Dikko Umaru Radda na gudanar da wani aiki na gina Ƙaramar makarantar sakandare a garin na Tsagem ta Kusheyi, wanda ake aiwatarwa a ƙarƙashin shirin nan na Agile a haɗin gwiwa da gwamnatin ta Malam Dikko Umaru Radda.
Akwai Government Secondary School da ake yi wadda haɗin gwiwa da gwamnatin jiha ta Agile, ita ma muna godiya sosai ga mai girma gwamna. Ita ma aiki na nan yayi nisa, upstairs ce tana nan ana ta yi, ita ma bakin gari, kila idan kuka wuto kun ganta. To saboda haka babu abin da za mu ce ga wannan gwamnatin sai dai godiya. Hakikanin gaskiya mun samu ci gaba sosai ba kaɗan ba na zuwan wannan gwamnatin. Mun samu ci gaba sosai wanda a da ba mu da shi, amma dai yanzu mun samu, kuma mun gode ma Allah subhanahu wataala, mun gode wa mai girma gwamna.
Daga nan wannan ƙungiya ta Dikko Transformation Support ba ta zame ko ina ba sai a yankin Bagiwa, wanda shi ma yake a cikin ƙaramar hukumar Mani, inda wannan ƙungiya ta duba aikin gina katafariyar ƙaramar makarantar sakandare a garin Bagiwa, wanda gwamnatin ta Malam Dikko Umaru Radda ke gudanarwa a ƙarƙashin shirin Agile.
Ai ba mu iya gode mashi, godiyan ma ba ta isa, ba mu san abin da za mu ce mashi ba. Sai dai mu da shi sai dai addu'a tsakani ga Allah. Mu dai nan tsakani ga Allah, mu da gwamnati sai addu'a. Ba abin da bai mamu ba wallahi. Ba dai yana dan uwan mu ba, ba dan komai ba, amma shugabancin da Allah ya aza mashi, to ya riƙe tsakanin shi da Allah kamar yadda ya riƙe rantsuwa cewa zai yi abin nan, kuma na ganin yana yin. To saboda haka mu tsakanin mu da shi tsakani ga Allah sai godiya.
Kamar yadda yake aikata aikin alkhairi, mun yi godiya ga Allah. Saboda gwamna tun yana takara, hakikan Bagiwa tashi ce ciki da bai. To har ya gama, muna addu'a ga gwamna Dikko Radda. Tun daga matsayin ya yi ƙaramar hukumar ƙasarsu, ya yi gwamna, to muna addu'a, muna nan muna jefa samfarin su sai ya yi shugaban ƙasa da albarkar ma'aikin Allah.
An yi gwamnatoci da yawa, muna ta roƙo da neman alfarma mu samu ba, yau Allah ya kawo lokacin da aka kawo mana hadda bene aka kawo. Dan wannan makarantai ta yaye ɗalibai bila adadin, kuma saukin wannan ɗaliban da ta yaye sun tafi sun kai wani mataki, ya sa mutanen Bagiwa suka san darajar ilimin zamani. Ina mai tabbatar maka da a ce ba hutu ake ba kaje za ka ga yawan ɗaliban da ke akwai. Kuma wancan azuzuwan ma da ke akwai yanzu haka ba lalle ba ne su iya accommodating ɗaliban da suke taruwa. Kaga ci gaba ne. Kuma mun san gwamnati tana yi ne da niyyar in taimamu ta ga mun riƙe mun amfana muna yi gaba ta ƙara. Mun san insha Allah in aka dawo wannan gwajin, gwamnatin Malam Dikko Umar Radda kahin ta gama sai ta ƙara wani ginin a Bagiwa. Saukin in ta ga yanda muka kula muka jajirce kuma muke zauwa muna bai da kai ga ilimi.
Baya ga wannan katafaren aiki da gwamnatin ta Dikko Umaru Radda ke shimfiɗawa a yankin na Bagiwa, haka zalika tana aiwatar da aikin ɗaga daraja ta asibitin wannan gari domin inganta kiwon lafiyar al'ummar yankin da ma maƙotan shi.
Mun yi gwamnatoci da yawa, mun yi gwagwarmaya da yawa, mun nema da yawa, amma Allah bai kawo lokaci ba, bai kawo rana ba sai a wannan gwamnati. To wannan gwamnati ba abin da za mu ce mata sai dai muna godiya, Allah saka da alkhairi. Saboda wannan babban aiki ne na ci gaba da aka kawo mu al'ummar Bagiwa da ma na kewayen Bagiwa. Saboda ita Bagiwa gari ne wanda Allah ya yi mai albarka. Saboda duk garin da yake bakin hanya, wanda ma ba dan Bagiwa ba zai zo asibitin Bagiwa a diba shi ya ji daɗi ya tafi. Saboda inda hanya take na ake tafiya a samu abu cikin sauƙi. Saboda ko yanzu mutanen da ke irin Hamce ta ward da wanda ke irin Tsagem ta Kusheyi, idan sun taho za su taimani da sun ga wannan asibiti sai su tsaya a yi masa abin da ya kamata su tafi. To gaskiya muna godiya akan wannan babban katafaren aiki da ake mana na haɓaka wannan asibiti.
Su ma al'ummar yankin Magami na ɗaya daga cikin al'ummomin da suka amfana da ayyukan ci gaba da inganta rayuwar al'umma na gwamnatin Malam Dikko Umaru Radda. Gwamnatin tana aiwatar da aikin ɗaga darajar makarantar sakandare ta al'umma da ke wannan yanki.
Muna godiya ga gwamna da ya assasa mu wannan ayyuka a wannan makaranta saboda ci gaban ilimi. Muna godiya ƙwarai da gaske, alhamdulillah.
Ba abin da za mu yi godiya sai mu mana gwamnati godiya bisa ga wannan ɗauki da ta kawo mu, musamman a wannan makaranta tamu Da kuma shi kanshi asibitin nan da aka yi upgrading ɗin shi. Muna godiya, Ubangiji Allah ya saka mai da alkhairi.
Santar da gare mu ta jaraba ta NECO ce kawai. Saboda haka muna kira ga 'yan majalisarmu na jiha da na tarayya da Allah su shigo su taimaka mana mu iya buɗe santa ta WAEC.
Baya ga ɗaga darajar wannan makaranta ta al'umma ta garin Magami, gwamnatin Malam Dikko Umaru Radda na sake ɗaga daraja da kuma faɗaɗa asibitin garin na Magami, wadda al'ummomi da yawa ne ke amfana da ita, har ma na maƙotan ƙaramar hukumar ta Mani.
Ba ma Mani Local Government ba, Binda da Mashi da Dutse suna zuwa a asibitin nan domin karɓar ingantaccen kiwon lafiya. Muna roƙo kamar yadda wani muka shiga cikin wannan sahu na farko, muna roƙon gwamnatin jihar Katsina ta tallafa mana da ma'aikata wanda za su kama mana wurin ganin mun inganta kiwon lafiya a ƙaramar hukuma ne da Katsina gana ma Najeriya baki ɗaya.
Baya ga ziyartar yankin Magami, wannan ƙungiya ta Dikko Transformation Support ba ta zame ko ina ba sai a yankin Bujawa, inda gwamnatin Malam Dikko Umaru Radda ta gudanar da wani katafaren aiki na ɗaga darajar makarantar firamare ta wannan gari na Bujawa.
Ya zo nan ya tako har gida, ya bi duk ƙasar Katsina ba inda bai je ba. To ni ina alfahari da ni kaina ya shigo ƙasata, ya zo gidana neman alfarma, kuma na tabbatar mashi da cewa za a zaɓe shi 100%. Kuma yanzu haka ina bugun gaba, ina alfahari, duk ƙasar Mani babu inda aka zaɓe shi kamar Bujawa. A tai a je a bincika a gani, mun ba shi ƙuri'a. Sau ɗan gida ne, ya kuma tashi ya gaya muku cewa tare ya tashi da ni. Na san shi, na san kowa shi, na san kowa duk, na san abin da zai iya, na san abin da bai iya wallahi.
A tsakani ga Allah, a lokacin baya wuri ne wanda yake inda lokacin bayan ka zo ka ganta, gaskiyar lamari kai kanka da kila sai har ƙwalla ma sai ka yi mata, saboda a rufinta duk ya tashi, ƙofofinta sun riga sun ɓaɓɓalle. In ka shiga ciki babu abubuwan zama, babu kujerun zama wanda yara za su zanna su gabatar da koyo da koyarwa na malamai. Amma yau makarantar nan yanzu nan da kake ganin ta haka a waje, idan ka shiga ciki duka an zo an kware ta, an maida mata sabon kwano, an sa mata sabon silin, an kawo kujeru na zama wanda yara za su zanna a koyar da su, da kujeru kuma na malamai. A wannan gwamnati ta mai girma Malam Dikko Umar Radda ta yi namijin ƙoƙari wanda yake mu a nan Abuja Gewayau, tsakani ga Allah sai dai mu ce Allah san barka.
Haka zalika, wannan ƙungiya ta Dikko Transformation Support ta duba wani aikin hanya wanda ya tashi daga Bujawa zuwa Isfawa, wanda ɗan majalisar dokoki da ke wakiltar ƙaramar hukumar Mani, Shu'aibu Zayyana Bujawa, ya aiwatar a wannan yanki. Baya ga aikin samar da hasken wutar lantarki wanda shi ma ɗan majalisar dokokin ya gudanar a ƙauyen Sabon Layi.
Ɗan majalisar nan hankalin shi bai kwanta ba sai da ya ga daga Bujawa zuwa Isfawa ya zo ya sa duk wani kwalbatin da ke kan hanyar nan an zo an gyara shi, duk wani wuri inda hanyar nan ba ta biyuwa aka zo aka zuba proja, ga ta nan, ga kwalbatoci nan kana gani masu kyau da aka yi, yanda da nan wurin hidai tsuntsu ya wuce ba dai mota ko mashin ba. Saboda haka muna godiya da gwamnatin mai girma Dikko Umar Radda da kuma jagorancin honorable member Alhaji Sha'ibu Zayyana Buja. A matsayin shi na dan majalisa ba mu taɓa samun wanda ya kamanta mana irin wannan ayyukan ba. Saboda haka mu sai alhamdulillahi, kullum godiya muke. Allah tsare wannan gwamnati, Allah kawo ci gaba, Allah maimaita, Allah sanya su fi haka.
Wani lokaci aka yi ɗan ƙanƙane aka kawo mu NEPA kamar da wasa, kwana 3, kwana 4 sai ga haske ya bayyana. Kamar nan ne muka zo muka tsaya da ɗan majalisa a Sha'ibu Zayyana, muka yi wannan bayani, sai gashi dandanar har NEPA ta zo a wannan gari. Gaskiya mun ji daɗi sosai, daɗin da muka ji baya misaltuwa gaskiya. Allah ya saka mashi da alkhairi.
Bayan duba waɗannan ayyuka na ɗan majalisar dokoki, Wannan tawaga ta Dikko Transformation Support ba ta yi ƙasa a gwiwa ba, inda ta zame a garin Duwan, inda a nan ma ɗan majalisar dokoki na wannan yanki ya gudanar da aikin rijiyar burtsatse a makarantar Model Primary da ke cikin garin Duwan.
Mun sha ƙalubale na rashin ruwan nan sosai, to amma da ƙarshe dai wannan wahalhalu da muka sha na ruwa ya zo ƙarshe gaskiya, saboda an samu wannan ruwa, alhamdulillah. Muna godiya ga shi ɗan majalisar jiha na mai wakiltar ƙaramar hukumar Mani, Alhaji Sha'ibu Bujawa, da Allah Ubangiji ya ƙara ba su ƙaimin yin wannan aiki da suka saba yi, saboda tsakani ga Allah gwamnati tana bakin ƙoƙarinta, mu mun sani, kuma muna godiya sun da mun sha banda wannan ayyuka, akwai ayyuka da suke gudanarwa sosai, kuma muna kai koke-kokenmu ana saurare, ana yi insha Allah. Saboda haka Allah taimaka, muna godiya ƙwarai da gaske.
Ƙauyen Makau da ke a cikin ƙaramar hukumar Mani shi ma ya ci gajiyar ayyukan ci gaba da inganta rayuwar al'umma na gwamnatin Malam Dikko Umaru Radda, domin kuwa gwamnatin na shimfiɗa katafariyar ƙaramar makarantar sakandire a wannan gari na Makau, wanda shi ma ana aiwatar da shi ne a ƙarƙashin shirin Agile.
A Makau ga makaranta mai bene, mai bene nan Makau, ba mai zaton haka, ba mai zaton haka. Ga lokacin zamanin ci Allah ya kawo mu wannan makaranta har gidanmu, har garinmu, ga nan muna amfana da ita. To godiya muke, duk abin da gwamna zai nema gare mu, in Allah ya yarda ƙasar nan ya kwantar da hankali shi, mu dai ga da gare mu in Allah ya yarda za a yi, za mu yi bakin ƙoƙarin mu. Jama'a kuma sun yi godiya ƙwarai da gaske.
Daga yankin na Makau, wannan tawaga ta Dikko Transformation Support ba ta zame ko ina ba sai a yankin Jani, inda gwamnatin Malam Dikko Umaru Radda ta gudanar da aikin ɗaga daraja da kuma sabunta makarantar 'yan mata ƙarama ta garin Jani.
Iska ya zo da ruwa na damuna na farko ya kware mana wannan aikin da muka yi da kuma wasu tsofaffin ayyuka. To cikin ikon Allah muka tura ƙorafi zuwa wannan hukuma da kuma gwamnatin jiha. Cikin ikon Allah suka karɓi wannan ƙorafi, aka sa wannan makaranta cikin wannan babban aiki wanda aka yi mata total renovation. Aka zo aka duka gyare-gyare, aka gyara inda ya ɗauke da kuma inda bai ɗauke ma aka ɗauka duka, aka yi mata bango, aka zagaye. Yanzu ga mu cikin makaranta safe, sai wanda muka buɗe ya shigo, sai wanda muka buɗe ya ta cikin ikon Allah. Kuma alhamdulillah community nan sun yi godiya ƙwarai da gaske, suna jinjina mai girma gwamna da kuma ita wannan hukuma ta Agile da duka community da 'ya'ya mata da suke wannan karatu. Mun samu ƙarfin gwiwa cewa 'ya'ya mata ana turo suna zuwa wannan karatu cikin ikon Allah, domin ai koyo da koyarwa ya bunƙasa ƙwarai matuƙa cikin ikon Allah.
Haka zalika wannan tawaga ta kuma ziyarci aikin ɗaga daraja ta makarantar firamare na garin Binoni, wanda yake a ƙarƙashin mazaɓar Hamceta ta ƙaramar hukumar Mani, baya ga wasu ayyukan na raya ƙasa da ɗan majalisar dokoki ya shimfiɗa a wannan yanki domin marawa ƙoƙarin gwamna Dikko Umaru Radda baya na inganta rayuwar al'ummar ƙaramar hukumar. Bayan ziyartar waɗannan ayyuka da ƙungiyar ta Dikko Transformation Support ta yi, wannan shiri na musamman ya kuma samu zantawa da wasu masu ruwa da tsaki na ƙaramar hukumar, wanda suka haɗa da shugaban ƙaramar hukumar da kuma sakataren ilimi na ƙaramar hukumar, sai shugaban masu ruwa da tsaki na jam'iyyar APC a ƙaramar hukumar ta Mani, wanda su ma suka tofa albarkacin bakinsu a kan ɗumbin ayyukan ci gaba da raya ƙasa wanda gwamnatin Malam Dikko Umaru Radda ta shimfiɗa a wannan yanki.
Godiyar da zan yi ga mai girma gwamna Dikko Radda shine game da ayyuka na alkhairi da yake yi a ƙaramar hukumar Mani, wadda muke ganin kamar ya fifita ƙaramar hukumar Mani fiye da ma kowace ƙaramar hukuma. Domin aikace-aikacen da yake yi mana a ƙaramar hukumar Mani muna jin daɗin su. Aikace-aikace ne wanda al'ummar Mani suke so kuma suke ra'ayi ake yi masu. A yi maka abin da kake so sanda kake so a yi maka shi ya fi a yi maka abin da ba kai ke son shi ba, ko da yana da amfani wurinka. Alhamdulillah, duka waɗannan aikace-aikace da ake yi abubuwa ne, aikace-aikace ne wanda muke so, al'umma muke so, kuma su ake yi a lokacin da ake so a yi su. Misali, in ka ɗauki asibitoci da ake gyarawa a faɗin a ƙaramar hukumar Mani kaɗai, misali, duka jiha ana yi, amma a ƙaramar hukumar Mani waɗannan asibitocin da ake gyarawa kamar asibitin Tsagem, asibiti ce wadda take buƙatar gyara dama tuntuni. To gashi an ɗauko ana gyaran ta, ana inganta ta, za a yi gidan malamai, za a sa magunguna, za a sai mota, za a yi ruwa da duka, za a ɗaukaka darajarta. Haka ta Magami, haka ta Bagiwa. Su dukkan suna buƙatar gyara dama. So irin wannan gyaran shine al'umma dama suke jira, kuma Allah ya kawo shi. In ka ɗauki hanya da tashi daga tashar Into zuwa Madubi, hanya ce mai ɗimbin tarihi, mai mahimmanci ga al'ummar ƙaramar hukumar Mani, ba ma yankin da abin ya shafa kaɗai ba. Dama ana jira, kuma alhamdulillahi gwamnatin da ta gabata ta fara aikin. Amma mai girma gwamna, saboda ganin mahimmancinta, ya sanya ya yarda kuma ya ci gaba da ana aikin. Yanzu haka ana ci gaba da yin wannan aikin, wanda an gama shi ɗimbin al'umma za su ji daɗi, za su amfana da wannan. Muna ƙara gode mashi. Haka kuma gyaran makarantu da ake yi, duk makarantar da an ɗauka ana gyarawa, ko a Tsagem, ko a Magami, ko a Duwan Makau, dukkan su dama makarantu ne waɗanda ke buƙatar ƙarin azuzuwa, ke buƙatar abin da ya shafi kujeru, ga kuma malamai mai girma gwamna ya ɗauka wanda za su koya a wurare. To kaga alhamdulillahi ilimi zai ci gaba inda aka samu malami, aka samu wurin koyawa, aka samu wurin koyawa mai kyau, kuma aka samu ɗalibai. To koyo da koyarwa zai inganta. To alhamdulillah, ko waɗannan kaɗai ka kalla, mu ƙaramar hukumar Mani muna godiya ga Allah Subhanahu wa ta'ala, muna godiya ga mai girma gwamna Dikko Radda. Mun gode ƙwarai, Allah ya ƙara mashi jagora. Mutanen ƙaramar hukumar Mani, na tabbata zuwa yanzu suna da abubuwan da za su faɗi a kaina na alkhairi wanda muka gudanar. Kuma ina da yaƙini cikin ziyarce-ziyarcen da kuka yi a faɗin ƙaramar hukumar nan, kila kun samu labari wurin wasu sun yi maganganu kan abubuwa na alkhairi da muke aiwatarwa. Kusan tun da Allah ya sanya na zama ɗan majalisa, na mai da hankali kacokan wurin ganin cewa na taimaka ma al'ummar da suka zaɓe ni, suka ba mu amana, mun ganin cewa mun tausaya musu, mun kawo musu abubuwan da suke buƙata a daidai lokacin da suke buƙatar shi. Misali, na yi ba da tallafi ga mata da mutane masu ƙananan sana'o'i a faɗin ƙaramar hukumar Mani. Mun yi tsari muka ba da ɗalibai wanda yawancinsu marayu ne kayan makaranta domin su ji cewa su ma suna da gata, don ya ƙarfafa musu gwiwa su je su yi karatu. Mun yi abubuwa daban-daban na ci gaba a ƙaramar hukumar Mani. Misali, ko kwanan nan ba da daɗewa ba, mun yi gyaran mono a faɗin ƙaramar hukumar Mani duka. Mun bi kowace ward an gyara musu monukansu wanda suke damuwa. Dama ƙaramar hukumar Mani tana cikin ƙananan hukumomi masu matsalar ruwa. To kuma gyara monukan da muka yi ya taɓa rayuwar al'umma, suna jin daɗi ƙwarai da gaske. Kuma ko kwanan nan, a cikin lokacin daidai da ake cikin matsi ɗin nan, mun samar da masara wadda muka karya farashinta zuwa rabin abin da ake saida ta kasuwa. Misali, a lokacin ana saida ta 2,500, muka saida ta 1,250. So mutane sun ji daɗin wannan ƙwarai da gaske, wanda an saida duka faɗin ƙaramar hukumar Mani. Kuma akwai tsare-tsare da muke da su wanda tuntuni mun taho muna ta yi, gyaran masallatai ne zuwa gyaran asibitoci. Yanzu haka akwai wata asibiti a garin Gamda wanda mazaɓar Duwan Makau ce wadda ake gyarawa. Gyaran ma ya yi nisa.
Kuma za mu ci gaba da kuma gyaran wutar lantarki. Akwai wani gari Gallawa a mazaɓar Bujawa Gewaye wanda an haɗa, an kawo, an jawo wuta, an kawo, amma ko shekaru sun kai 10 wutar ba ta yi. Sai da na zo na sanya aka shiga aka duba meye matsalar transformer, aka gyara, aka bi layukan aka gyara. Yanzu wutar tana nan lafiya lau, suna da wutar lantarki. Haka na jawo wuta daga garin Randa zuwa wani gari da ake ce ma Sabon Layi. Na yi hanya daga garin Bujawa ta bi garin Ƙawari ta je Isfawa. Na yi gyaran kwalbati a garin Ƙarau wanda yake cikin mazaɓar Duwan Makau.
Ita kanta siyasa za ka ga cewa ya samar mata da wani yanayi ta yadda za ka ga cewa kusan yanzu kan jam'iyyar haɗe yake, kuma ana tafiya bai ɗaya, kowa saurari shi yake saurare. Kuma ba wai yana tilasta wa mutane ba ne, a'a, tsari ne wanda ya taho da shi, wanda ya sanya ya zamana cewa kowa yana ganin cewa ya aminta da yadda yake tafiyar da al'amura. Shi yasa za ka ga cewa jam'iyyar Katsina yanzu tana da haɗin kai kuma tana tafiya bisa tsari. Akwai ma wani tsari da ya wanda ya alƙawarin cewa idan ya ci zaɓe, in Allah da ita kanta jam'iyyar zai mata tsari na musamman ta yadda duk wata kowane shugaban jam'iyya zai iya riƙa samun allowances ta hanyoyi daban-daban, wanda masu riƙe da muƙamai suke ba da tallafi da sauransu, wanda za ka ga cewa kuma ya aiwatar da wannan. Da ya zo a kowace mazaɓa, wato polling unit, ba mazaɓa ba, mazaɓa ward kenan, wato kowace rumfar zaɓe, ya ce to ya kamata a ce kowane mai unguwa da ke kula da wannan a samu wani abu wanda ake bashi. A da masu unguwanni wasu 500 ake basu, wasu 1000, amma da ya zo ya tsari na musamman ta yadda za a riƙa ba su allowances bakin gwargwado. In ka kalli a mazaɓun da muke da su ko kuma rumfunan zaɓen da muke da su 6,000 da wani abu a jihar Katsina, wa'annan masu unguwanni 6,000 da wani abu yanzu kowane ana ba shi allowance. Bayan nan kowane masallacin Juma'a da liman da ladan da na'ibin liman kowane ana ba shi allowance a yanzu. In ka kalli Mani kawai, muna da masallacin Juma'a, muna da limamai fiye da 70. In ka kalli mutum 70, na'ibansu da ladanansu, yanzu kowane ana ba shi wani abu. Yana da tunani ƙwarai da gaske wajen ya za a taimaka wa matasa, domin yin hakan zai kawo magance matsaloli da yawa, hatta na tsaron da ake tunani da kuma na zamantakewa da muke gani, wanda matashi idan ya zamana cewa ba shi da abin da zai yi, kasantuwar yana da energy da yawa a cikin jikinsa, dole zai je abin da bai kamata ba idan babu abin da zai yi. Don haka ne ya samar da wata hukuma ta musamman wadda ta kama da inda ya zauna, yana da experience na SMEDA. Saboda haka ya samar da wata hukuma wadda ya sa suna KASEDA, wadda ita ma wannan hukumai yana so ya samar da jari wadda an ware kuɗi na musamman wanda za a yi amfani da su domin rarraba ma masu ƙananan sana'o'i, matasa da sauransu, mata, domin inganta harkar tattalin arziki a jihar Katsina. So saboda haka gaskiya ya yi abubuwa da yawan gaske wanda ya sa mutane suna kyautata mashi zato a cikin shekara ɗayan nan, wanda ana sa ran Allah da lokacin da zai kammala shekarar shi 4, to ya yi abubuwa masu yawan gaske.
Wannan mulki na mai girma gwamnan jihar Katsina da fara shi, wanda just shekara guda kenan, an yi mana ayyuka da dama wanda kuma muka ji daɗinsu, muke kuma godiya ga shi mai girma gwamna. Domin shi mai girma gwamna mutum ne wanda in ya faɗi abu zai yi, to insha Allahu za ka ga ya aiwatar da shi. Ya yi aikace-aikace da dama, ya yi na asibiti, an yi na hanya, an yi na ruwa, an yi abubuwa da dama wanda suke a cikin ƙasanmu wanda muke buƙata.
Kuma muna gode mai ƙwarai da gaske, kuma muna godiya ga shi jajirtaccen ɗan majalisar mu da ko da yaushe yana kwance tashi ya ga cewa lallai an samu ci gaba a wannan ƙaramar hukuma tamu inda yake ma wakilci. Domin shi shugaba in bai samu wanda zai taimaka mashi ba, to abubuwan za ka ga sun taɓarɓare. Amma in ka samu wanda zai iya tunawa ya ce maka wuri kaza da aka ce kaza, to ana buƙatar abu nan ɗin nan. Har ma abin da mu muka ga cewa mu ce mashi ga abin da muke so, kuma baya ƙasa a gwiwa, zai tabbatar da cewa ya isar da shi ga mai girma gwamna. Saboda haka wannan aikace-aikace mun ji daɗin su ƙwarai da gaske, kuma muna godiya, kuma muna fatan za a ci gaba da haka. Muna da yaƙinin ma za a ci gaba insha Allah. Fannin asibiti shi na fi sani duk rayuwata na aikin asibiti shi na yi, shi kuma na sani, kuma na san cewa ana ɗan samun wannan abu nan ɗin, saboda tun wani lokaci nan an yi magana da mai girma gwamna, mai girma gwamna ya ansa cewa za a samu wannan ƙarin malamai. Yana so ya fara inganta asibitin tukuna, kana a ƙara samun ƙarin malamai. Dan na san most of malaman na casual ne wanda suke yi a asibitocin a yanzu, wanda na san insha Allahu with time za ga cewa an tabbatar da su domin samun cigaban aikin asibitin namu. Mun sani jama'an mu sun complain kan gyaran ma babban asibiti, General Hospital, wanda yake ni kaina mun yi magana da shi, wanda bai san cewa ba a gyara asibitin nan ba. Dan abin da ya ɗauka asibiti kaman na Mani, Mani kuma kamar yadda take Mani, wanda kowa ya santa, ya san tana ɗaya daga cikin manyan ƙananan hukumomi guda bakwai wanda aka zo da su daga jihar Kaduna, aka zo aka taho da su, aka fara da su, wanda shi a tsammanin shi an riga an gama da wannan, kamar yadda can baya aka nuna cewa za a yi abun, to Allah bai yi ba. Yanzu mun tabbatar mashi da ita, kuma shi ma ya nuna mana cewa za a duba, saboda ba sa ta budget ba, amma za a duba a yi yadda ya kamata a yi. Don wannan asibiti nan na fara, mu muka buɗe ta 1983, kamar yadda na gaya mashi. To kuma na tabbata abin yana a ran shi, kuma Manin tana a ran shi, asibitin tana a ran shi. Mun tabbata za a yi ƙoƙari ya ga cewa an tabbatar da ita.
Mani tana cikin waɗanda suka samu manya-manyan mukamai. Kusan tashi na farko gaba ɗaya muka da samu 'yan council members guda uku, wanda a tarihin Katsina ba a taɓa samun wannan ba. Mun samu council members wanda suke a nan wurin, mun samu waɗanda ke riƙe da parastatals a gwamnati, mun samu perm sec, mun samu chairman na Civil Service Commission da Amani. To abin alfahari ne gare mu. Bayan wannan kuma ya yi ƙoƙarin yana ta abubuwa tare da mu, muna shawara ta waya ta ko ina, muna samun ci gaba. To amma babban ci gaban da muka samu gare shi lokacin da ya mulki na san da gaske yake batun tsaro. Ya yi kawo ajanda ta yadda za a cimma nasara kan tsaron jihar Katsina da ake ciki. In za ku iya tunawa, ya yi ƙaddamar da yaƙin neman yaƙi da 'yan waɗannan 'yan ta'addan nan, waɗanda ya ɗauki ma'aikata a kowace local government da tsaron nan yake da matsaloli, ya sa su, ya ba su bindigogi, ya ba su mashin, ya ba su motoci, 'yan sanda da sojoji da sauran jami'an tsaro duk ya taimaka masu da abin za a yaƙa. To kuma idan muka duba tsakani ga Allah, ba san kai ba, za ga sha'anin tsaron gaskiya ana ta samun nasara. Kusan da mu da ba mu noma, wuraren da ba mu iya zuwa noma, mu da mu manoma ne, muna zuwa ana ta noma yanzu. Kaga wannan wani abu ne wanda shi ya fi damun Katsina yanzu tukuna, because in babu zaman lafiya ba abin da za a yi. Da ɗaya kenan. In ka zo harkar ilimi, in za ka iya tunawa a lokacin da muke cikin waccan gwamnatin, An ɗauki 'yan S-Power da yawa, fiye da wajen 10,000. To, cikin ikon Allah, mu ba mu converting nasu into su zama ma'aikatan gwamnati sosai ba, permanent staff haka. Ya zo ya ɗauki san shi ba a tarihin Najeriya ba gaba da ba taɓa irin wannan ba. Ba inda za ka je ka iske an ɗauki malamin makaranta 8,000 lokaci ɗaya, saboda in ka duba overhead cost ɗin za a ɗauki waɗannan abubuwan suna da yawa sosai. Na uku, idan ka dubi hanyar lafiya, ita ma kanta kusan ya yi abubuwa da yawa na gyara asibitoci da ake ciki yanzu wanda suke ana samun ci gaba, wanda shi zai kawo ni ga haɗin kai da aka da local governments ɗin nan. Kusan local governments ɗin 34, ba inda wata comprehensive health center yanzu take ba a taimaka mata wani abu ba, wanda na san kun je Mani kun ga yadda abubuwan da suke tafiya ɗin. Ko ba komai an inganta wuraren, kuma an ƙara sa na'urorin za su taimaka ma jama'a, kuma an kai magunguna da za su taimaka ma jama'a.
Yana ɗaya daga cikin gwamnonin da ake kwatance da su. Duk lokacin da za a ce first governor, mun tabbatar gwamnan mu zai shiga ciki saboda tsare-tsare da ya zo da su na alkhairi da kuma tsare-tsare masu manufa. Wannan yana ɗaya daga cikin jihohi da yawa suke koyi da tsarurrukan da ya shigo da su ta ɓangaren ilimi, ɓangaren tsaro, ɓangaren raya ƙasa. Jihohin nan da yawa daga gare mu suke kwaikwayo. Ba kuma wani abu ba ne ba, shine experience ɗin da ya tara da kuma manufofin shi na alkhairi da yadda yake tafiyar da su. Babu son zuciya, babu son kai, an yi incorporating kowa wajen tafiyar da wannan al'amura. So ina tabbatar muku ayyukan muna nan wurin wanda mai girma gwamna ya ba da. Idan za ku zagaya, za ku ga yadda aka raya ƙauyuka, aka zo aka yi musu gine-gine, aka aje musu komai na samun ilimi domin inganta rayuwarsu. Because ba yadda za a yi ka taimaki al'umma face ka fara ilmantar da wannan al'umma. Shi ne za ta sanya za ta rayu, za ta sanya za ta kauce ma daidai da ba daidai ba. So muna godiya ga mai girma gwamna, ya taɓa rural areas, ya taɓa urban areas, baki ɗaya birni da karkara duka, ba inda ba taɓa ba. Ita ce gwamnati da muka samu ta farko wadda ɗan adawa ma, kamar yadda na faɗa, ya yarda abin da ake yi daidai ne, ya yarda wancan abubuwan da ake yi ba da kuskure ko son zuciya ake tsara su ba. Policies na mai girma gwamna policies ne waɗanda suka kawo mu alkhairi da ci gaba a jihar mu ta Katsina. Allah ya ƙara masa jagoranci shiga lamuransa.